Ya ce Allah baya karɓan sallan ɗayanku idza ahdatha, idan yayi hadasi, hatta ya tawadda, har sai ya alwala. Hadasi shine duk abin da ke bata alwala. Akwai hadathul akbar, akwai hadathul asgar. Idan misali kai bayan gida ko kai fitsari ko iska ya fita, duk waɗannan abu ne da suke bata alwala. To duk abin da ke bata alwala in ya faru da kai, to bai halatta ne kai sallah babu alwala. In kai ma Allah ba zai karɓa ba. Shine la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓan sallan ɗayanku idza ahdatha, idan ya hadasi, hatta ya tawadda, har sai ya alwala. To a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce, malamai sun yi ijima'i, ba su da saɓani cewa alwala wajibi ne. In aka rasa abun alwala a yi taimama. Haka ne ko ba haka ba? Dan dalilin mayin taimama shine mai an rasa ruwan da za a yi sallah. Haka ne ko? To idan mutum ya tsinci kanshi a wurin da babu ruwa, babu abun taimama, ya zai yi sallah? Kuma lokacin sallah ya yi. Wannan gaban tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Babu ruwan alwala, babu abin da za a yi taimama. To shine malamai suka tattauna, suke maganganu guda huɗu. Malaman farko suka ce idan mutum ya tsinci kanshi a wurin da babu ruwa kuma babu abin da zai taimama da shi, shine zai yi sallah, in ya samu ruwa kuma ya rama sallah, ko in ya samu abin taimama. Magana na biyu, malaman da suka ce ba zai yi sallan ba, ya jira har sai ya samu dama, in bai samu ba sallan ta faɗi a kan shi. Magana ta nawa? Ta biyu. Magana na uku, malaman da suka ce ba zai yi sallan ba a lokacin, amma zai rama sallan in ya samu dama, in ya samu ruwan alwala, wajibi ne rama sallan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce wa mallam yajid ma'an wala mutayammiman fa arba'atul aqwali yahkina madhhaban yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Ina fata an gane. Suka ce wanda bai samu ruwan alwala ba, bai samu abin taimama ba, maganganu huɗu suka zo a masaban malikiya. Kuma waɗannan maganganun da za mu kawo guda huɗu sun hada da Hanab da Hanabila da Shafi'iya duka. Wasu suka ce yusalli, zai yi sallah a hakan, wa yaqdi, kuma zai rama in ya samu ruwa ko ya samu abin taimama. Magana na farko kenan. Sai ce aksu ma qala malikun, amma shine sabanin abin da Imam Malik ya ce. Imam Malik yana ganin ba za ka yi sallan ba ko ba za ka rama ba, sallan ta faɗi a kanka. Amma wannan maganan Ibn Qudama ya ce jingina ta zuwa ga Imam Malik, Ibn Abdulbarr yana da ja a kai, ya ce ruwayatun munkara, ya ce wannan ba magana Imam Malik ba ne ba. Amma dai akwai malaman da suke magana ko da Malik baya ciki, cewa ba za ka yi sallan ba ko ba za ka rama ba. Magana ta biyu kenan. Wa Asbagu ya qadi, Imamu Asbagu daga cikin manyan Malikiya ya ce kar ka yi sallah lokacin ka samu dama ka rama. Wal ada'u li Ashhaba, Imamu Ashhabu ya ce ka yi sallah a lokacin a haka, ko ka samu dama ba za ka rama ba. Yanzu maganganun sun fito, wanda suka ce ya yi sallah ya rama daga baya, waɗanda suka ce ba zai yi sallah a lokacin ba, ba zai rama ba, waɗanda suka ce ba zai yi sallan ba zai rama ne, da waɗanda suka ce ya yi sallan shi a haka kuma sallan shi ta yi. Magana ta hudun nan tafi inganci, kar mu ɓata lokaci, cewa haka zai yi sallan babu alwala babu taimama kuma sallan shi ta yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce daga cikin dalilansu shine an samu sahabban da Annabi ya aike su alaihi salatu wassalam, a lokacin babu ayan taimama, suka tsinci kansu a wurin da za su yi sallah babu ruwa, suka yi sallan su haka. A lokacin hukuncin taimama ba a ma saukar da shi ba, Annabi ko bai ce su rama sallan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce wanda zai tsinci kanshi a haka kamar mutumin da kaddara an ɗaure shi, za ka ga lokaci irin sel ɗinmu na Najeriya gaba ɗaya najasa ne a cikin shi, ba inda za ka yi taimama. Ina fata an gane. To in ka tsinci kanka irin wannan wurin, ko ina najasa ne, ba inda za ka taɓa ka yi taimama, kuma babu ruwan alwala, ka yi sallanka aka kuma sallan ta yi. Saboda haramun ne a ban lokacin sallah ya wuce ba a yi ta ba. Mun karanta wurin tafsirin ranar Laraba ko wurin wa yuqimuna salata, Suratul Baqara. A taƙaice dai wannan shine zance mafi ƙarfin dalili insha Allah.